Wannan bawan Allah ke ce assalamu alaikum, yana yin fata alkhairi. Ya ce yana sanar da 'yan uwa cewa 'yarsa ta cikinsa Allah ya jarrabe ta da ciwon daji, kansa kenan mai tsanani, kuma ba su da halin biyan kuɗin magani na asibiti da za a yi musu aiki akan wannan ciwo. Shine ke neman taimako, a taimaka musu kuma a taimaka musu da addu'a. Allah ya ba ta lafiya kuma ya ba su yadda za su yi. Ya bayar da lambar wayarsa don neman ƙarin bayani ko tallafawa. Na farko, muna maka addu'a da kai da wannan yarinya, Allah ya taimake ku. Ita kuma wannan ya taka, Ubangiji Allah ya mata arziki ya ba ta lafiya. Allah ya sa wannan takarda da ka turo na neman addu'a, Allah ya karɓi addu'ar, ya buɗa maka hanyar da za ka yi mata magani. Kuma insha Allah ina shaida maka bi idinillahi ta'ala, in ka ci gaba da addu'a da roƙon Allah da bin hanyoyin da suka kamata, Allah zai taimaka ma. Ka yi iya abin da za ka iya yi, ka bar wa Allah sauran al'amuran. Ka yi iya abin da za ka iya yi, ka bar wa Allah sauran al'amuran. Ka rage bacci, ka riƙe dare, ka yi ta yin azumi. Insha Allah taimakon zai zo maka min haithu la tash'ur. So yan uwa, mun yi bayani, ga takarda nan zan miƙa ta ga liman masallaci, kuma in akwai wata hanya da za a iya taimaka masa, ko wani ya ji ko a nesa ko a kusa, to sai a yi ƙoƙari a taimaka masa. Muna fatan Allah ya taimake ka, Allah ya bata lafiya. Kuma irin wannan, in za ka nemi taimako irin wannan, ko da yake addu'a ka aiko, idan na san ba za ka yi taimakon ba, da irin wannan sai ka rinka faɗan cewa an kai ta asibiti, an ce za a yi mata aiki akan kuɗi kaza, to da zai taimaka. In wani ya ji kuɗin ba mai yawa ba ne, sai ce zai baka, ko watakila mutum biyu, mutum uku su ce za su yi karo su taimaka ma. Amma yanzu ka turo kurman takarda ne, ba san nawa ba ne kuɗin. Wani ma tsorata zai ce ai ya kai miliyan kaza ko ya kai 100,000 kaza. Watakila kuma kuɗin ba mai yawa ba ne, watakila bai wuce 37,000 ba. To irin wannan, nan gaban za ka rubuta takarda ka rinka faɗan kuɗin aikin, ba mamaki watakila wani ya ji a nesa ya taimaka maka. Allah ya ba ta lafiya. Wannan ya ce, Dakta, ina maka fata alkhairi. Dan Allah malam, a bani shawara tare da taya ni addu'a bisa masifar da wai ya afka a cikinta. Shine yana yin istimna'i, yana amfani da gabansa, yana wasa da gabansa don ya fitar da maniyyi ya ji daɗi. Ya ce ya kai wata 3 da fara wannan sana'ar, sai ya tuba sai ya daɗa komawa. Abu na biyu, ya ce da Allah yana so a taimake shi, a yi masa addu'a Allah ba shi aiki da sana'ar da zai yi. Yanzu ya kai shekara 5 da gama jami'a, amma ba shi da wani aiki kwakwara, ba shi da wata sana'a. To Allah ba talauci ya sa kake wannan ba. Na farko dai, ni kullum yan uwa abin da nake faɗa shine, mu ɗin nan dukan mutane ne. Allah yakan iya jarraba mutum da abin da ya ga dama. Muna fatan Allah ya jarrabe mu da abin da wato imanin mu zai iya ɗauka. Kuma duk wanda bai fahimci rayuwar nan ba zai sha wahala. Kuma duk wanda bai yi wa kansa tarbiyyar yin haƙuri ba a wannan rayuwar, to ba zai ci jarrabawa da Allah ya ɗora masa ba. Kai ɗan uwana, ina so na gaya maka, kaga in lafiya kake gadara da ita, saboda lafiya kake da sha'awa har kake zuwa kake amfani da wani abu na jikinka don ka biya buƙatar sha'awarka, akwai wanda sun fi ka lafiya. Kuma ya kamata ka yi wa kanka ƙiyamun laili, ka yi wa kanka addu'a, kada Allah ya sa ka mutu kana aikata wannan abun. Ka tuba ka dawo, ka tuba, wataƙila mutuwa za ka yi kana aikata abu in ba ka yi da gaske ba. Kuma kai kanka ka san halaka ne, bala'i ne.
Mutum ya yi rayuwa da zai iya yi. Na sha yi muku bayani. Yanzu mutum yana zaune a nan garin, wai ya gama digiri shekara 5, ba da aiki kwakwara. Amma na tabbatar inda zai nemo wheelbarrow ya je ya saro rake a 'yan rake dami ɗaya, ya rinka ferewa yana zagayawa, ya shiga kasuwar Sabon Gari ko Ƙofar Wambai ko wani abu, insha Allah Allah zai bashi masu saya. Haka ne? Akwai abubuwa na sana'a na samun kuɗi, amma wasu mutane ya takabbaru, suna jin girman kan ba za su yi ba, amma ba sa jin girman kan kuma su ce su suna zaune ba sa sana'a. Kwanan nan na zo wucewa ta wani titi can na gani, kuma na sha faɗa a karatu, na ce a garin nan na lura ƙosai yana da daraja da yamma, musamman da damana. Soyayyen ƙosai mai kyau bayan la'asar, irin yamma lis ɗin nan ƙarfe 5. Idan mutum bai samu kuɗin cin balangu ba, in ya samu ƙosansa soyayye mai kyau da 'yar doya ko dankali ko na Hausa ko na abin nan mai kyau, ana siya. Wallahi layi ake yi. Sana'a ce mai kyau. Ba wai da safe ma, da yamma. Akwai wuraren da za ga wurin dandali ne, wurin karyawa ne. Akwai ɗan abun sana'a da ake yi, amma ba za mu yi ba, yaranmu ba za su yi ba. Shi yana gadara ya je jami'a ya yi digiri. To ka je jami'a ka yi digiri, baka da kuɗi, baka da aiki. Ba gwanda ka nemi abin da za ka yi ba? Ƙosan nan kuma babu nassi ko aya ko hadisi fa da ya ce wai sai mace ce za ta toya ƙosai. Yanzu in namiji ya zo yana soya ƙosai, ba za a saya ba? Na zo wucewa na ga wasu matasa, wallahi na ga wurin an cika da yamma. Na ga ƙaton kasko an ɗora, sai na ga yara matasa da askinsa da jins ɗinsa ya sunkuya sai zuba ƙosai yake yana gaurayawa. Kuma wallahi malam an yi layi, masu adaidaita sun tsaya suna siya, masu wannan. Ni kaina da na ga ƙosan kamar na yi fakin in ce ɗaura mun na 10 ko na 5. Na ce kaga yaro ya samu sana'a da wannan sana'ar ƙosan, wallahi sai ka ji ya sai fili. Da wannan sai ga ya sai ɗan mashin ɗinsa. Amma da ya tsaya girman kai ba, kuma da la'asar, da la'asar layi ake masa layi. Kaga wannan ɗaya ne daga cikin sana'o'i. Akwai abubuwa da yawa da mutum zai yi na rufa kansa asiri, ba zai zauna a wulakance ba daidai gwargwado. Amma matsalan muna rena sana'a. Na sha faɗa ina maimaitawa, duk wata ƙaramar sana'a galiban a garin nan za ku ga ba 'yan garin nan ne suke yin ta ba, baƙi ne suke shigowa. Akwai abin da ana mugun samun kuɗi a kansa, mu ba za mu yi ba, sai dai baƙi su shigo su. Duk wani abin da za ga ana turawa, ana turawa, ana ɗaukan sa aka ko ana turawa ko a wheelbarrow ko ana riƙe da shi da hannu ana zagayawa, galiban ba 'yan garin nan ba ne, baƙi ne. Shi ɗan Kano bai zai yi ba, amma za a zo a yi kuma ya saya. Kuma da haka wani yake riƙe gidansa, da haka wani yake riƙe gidansa. Akwai 'yan sana'o'i, ɗan ƙaramin jari in ka samu, jarin 20,000, jarin 30,000, ko da zage-zage za ka iya tara 20,000, 30,000. Kawai abin da za ka yi shine ka nemi irin ina irin kasuwannin ƙauye ɗin nan na kusa da Kano. Gezawa ne, Wudil ne, ina ne, ina ne, ina ne. Kawai ka rinka bincika wace kasuwa ranar gari kaza ake ci. Ka tafi da 20,000 ɗinka, 15,000 ko 30,000 ɗinka a aljihunka da wayarka mai kyau. Kawai zuwa za ka yi ka je bakin gari, Fulani suna kawo kaji, ko kuma a cikin kasuwa ana kawo kaji, sai ka rinka saya da sassafe. Ka sai kaji ka saya. Wannan 20,000 ɗin ta saya ma kaza guda 10 ai, ko ta saya ma kaza guda 15. To wallahi tallahi malam, ba za a jima ba, duka duka ba za a wuce awa 1, awa 2 ba, in ka zuba wannan kajin, wani zai ƙara ma 200, wani zai ƙara ma 300, wani zai ƙara ma kaza. Ka sayar a take, ka je ka daɗa ƙarowa, ka sayar da wasu. Idan yamma can ta yi, wanda suka yi kwantai ba su sayar ba, sai ka saya, ka shigo da su gari. Take ake sai da su. Idan ma kaddara ma baka sai da su ba, ka samu wani ɗan kangon ka kana zuba wannan kajin namu na gida, ba sa kwantai, tsada suke da daraja. Fikira tunanin mu yi business ɗin ma babu. Ɗaki ɗaya in ka samu, ɗaki ɗaya kana zuba su, kana watsa musu kaji, kai ka ɗebo kwata ka zuba musu kajin gida, kwata in ka zuba musu kwata da shi za su rayu, da kashin awaki da shi za su rayu wallahi.
Yanzu wannan ɗan birni ne, ya zuba kuɗinsa 30,000, 40,000 ko 15,000, ya je kasuwar ƙauye ya ciyo. Alal aƙalli ko a banza zai dawo da ribar 2,000, 3,000. A wannan ranar ya same ta, ya dawo gida da daɗa wanka, gobe ya fita, jibi ya fita. Asabar da Ladi, weekend, ka gyara rigar ka, kai ma ka hau ɗan lifan ɗinka, kana zaga gari kana kewayawa. Ran Litinin ka fita kasuwar ƙauye. Me laifi a ciki? Ba laifi. To ba za mu yi ba. Kowa so yake sai dai ya samu ƙofar wani gida mai haske, ya wanke rigarsa, ya zauna. Kai ka san yadda shi wannan mai gidan ya samu kuɗin? Da facin mashin yake yi, da facin mota yake, da ɗan makaleza ne shi wannan mai gidan kafin ya samu kuɗin da zai gina wannan gidan. In ɗan siyasa ne, da yaron 'yan siyasa ne. In ɗan kaza ne. Kar mu yadda mu ɗora kan mu kaskanci Allah bai ɗora mana ba. Akwai abubuwa da yawa na siye da sayarwa. Akwai na zaman da ake amfani da su na zamani, akwai waɗanda ake amfani da su wanda yake koyaushe, ba seasonal abubuwa ba ne ba. Samari, mu daina zama haka ba ma aiki. Dole ne rayuwa sai mun ci, sai mun sha, sai mun ɗinka riga, dole ne. Haka Allah ya kuma Allah ya kaddara mana sai mun nemo. To kar mutum ya ɗora kansa kaskanci. Kuma akwai business ɗin da ake creating ɗinsa. Zama za ka yi tunani, ka ga me yanzu a unguwarku me babu. Ka karanta unguwarku gaba ɗaya, ka ga wacce sana'a ce babu, ba a yin ta sosai. In provision ne misalin, duk ana yi ko? To sai ka duba ka ga duk unguwarku gabaki ɗaya, gaba ɗaya karab kacaf, akwai shagon da ake sayar da takalman yara na makaranta, jakan makaranta, exercise book, stencil saka, biro, pencil. Amma unguwarku tana da yawa, akwai 'yan makaranta da yawa. Sai ka buɗe, wallahi sai ga ana zo ana siya. Duk wanda zai sai exercise book sai ya zo shagonka, duk wanda zai sai jakar makaranta sai ya zo shagonka, musamman kana da farashi mai kyau. Duk wanda zai kaza sai ya zo gurinka. Sai ka duba unguwarku nan gabaki ɗaya, yanzu damana ne, duk layukan unguwarku ba inda ake gasa masara. Ka je nan Ciromawa, buhun masara duka duka buhunsa bai zai wuce naira 1,500 ba ko 1,000 buhu guda. Ka ɗauko, ka nemo wani yaronka, ka nemo gawayi mai kyau, ka zauna kana ɗora masarar nan, kana faffa, kana faffa, kana gaggasawa, kana gaggasawa. Ka ɗauko wani drum kana dafawa, wallahi tsayawa za a siya. Ni ɗin nan duk yadda ka ga na sa wani rigar mai kyau, na ga gasasshen masara, tsayawa zan yi siya, ina da buƙatar ta. To me laifi a ciki? Kaga wannan sana'a ce ta zamani, yanzu ana yin masara. Ka duba duk layin unguwarku ba a yi, ka gwada, wallahi za a siya. Allah bai zai wulaƙanta ka ba. Ko an ce dole sai Inyamura ce za ta gasa masara a saya. To sai ne ta ba ku sana'o'i da yawa nan. In mun shiga layin noma kuma, to wanda bai da gona ya zo in ba shi gona. Yawa, Allah ina gaya muku, wallahi yau ɗin nan tun da safe ina gona ta, wallahi taki ne ta zubawa da kafata. Yanzu da zan buɗe kafata za ku ga akwai wannan, akwai tabo. Wallahi sai na shiga cikin fadama. Yau sai da na zuba buhu taki wajen buhu nawa a cikin gero, a cikin waken soya, a cikin doya. Ni ɗin nan oga kwata-kwata naku, malamin naku ne. Kar ka ga na yi wanka na saka rigar nan da duk barazana ce, gobe gona zan tafi. Amma me yasa zan yi wannan? Saboda ya fi min rufin asiri, ba sai na dogara da albashi na ba, ina da abincin da zan ciyar da iyalina. Kai ba da kai muka je gona ba? Ba da kai muka je ba? Yau ɗin nan na gaya ma, na je na duba shinkafata, na duba dawata, na ga dawata ta fita kowa girma a wurin. Na ce to alhamdulillah, albarkacin addu'a kuma Allah ya karɓa. Me yasa? Saboda in dogara da kaina, kuma in ɗauki yarana in tafi da su, don ko na mutu kar su ce babana ci ma zaune ne. Kuma ni nan da kake gani, wallahi har noma ina yi. Wallahi noma, kaga noma ko, wallahi faɗa ka maimaita. In ta kama ina sunkuyawa in riƙe fartanya in yi ta yi, ma'aikata suna ta dariya, "Malam kar ka yi." Na ce a'a, in talauci ya kama ni ba wanda zai kawo min taimako a cikin. Ina shuka, ina noma, ina bugun dawa, ina buge shinkafa, ina shuka, ina kaza, ina kaza. Amma kwanan nan tun daga Kura, tun daga me sunan wancan garin da ake sayar da shinkafan nan, Tudun Wada, aka bugo min waya ana buƙatar shinkafa. Na je na buɗe ɗaki guda, buhu kaza. Muna waya, na ce an ce kaza, na ce kai ban sayar ba malam kaji. Ciniki muka yi sosai, da motoci aka zo aka ɗebi shinkafar tawa, 100,000 kaza suna nan, ni na san me na yi da su. Wallahi nake gaya maka, duka duka bai wuce sati ɗaya, sati biyu. Kar wani ya zo ce zai nemi zakka kuma, dan na riga na ba da zakkar su tun ba yau ba. Yawwa, shinkafa ce da na noma, Inda na zauna ustazanci a malaman birni ne na zamani ina waye, yaushe zan zo in zauna waɗannan 'yan birnin su kwantar da kai a kwata? Ai ba zai yiwu ba. To ina faɗin wannan ne wallahi dan na karfafe ku, ku samari, kar wani ya yadda ya zauna, kar ka yadda ka gaskanci. Na duba, na duba, na duba, na gani ba ɗan kasuwa ba, ina zan samu kuɗi? Ma'aikacin gwamnati albashi baya isa, ga kaza ga kaza, ce kai bari in shiga gonan nan. Kuma Allah ya sa albarka, akwai albarka, akwai noma. Yanzu nan ina da shi, yau ɗin nan ake gaya mun shanuna, yau ɗin nan waya zan kai shanuna gobe kasuwar wani ƙauye. Wallahi tallahi shanun gaya maka, kuma sayan su ne na ɗaure su. Raguna ina da su ɗaurarru, kai baka san da su ba? To haka ake yi, kar mu zauna. Wannan shine addinin. Yanzu me na ragu da shi? Ka sani inda ba dan na maka bayani ba, baka sani ba me na ragu da shi. Amma na sani alhamdulillah, ba alfahari ba, baka isa ba in je ƙofar gidanka in sallama in ce ba na abin da zan ci, ko dan saboda ina wa'azi, ni malami ne, ina neman ka taimaka min ka mun kaza. A'a, abincin da zan ci da abin da zan saka, Allah ya rufa mun asiri saboda ina yin waɗannan abubuwan. To kai ma kar ka zauna haka. Yanzu ka zo ka fake mana da talauci kuma kana barna, kana istimna'i. Ka ji tsoron Allah ka gyara. Shawara ta, ba zan yi tsawaita zance ba, ka yi ƙoƙari ka neme ni mu haɗu da kai, tunda ka ce ga yadda kake ciki, a baka shawara sosai wanda zai taimake ka insha Allah. Don Allah samari matasa, kada mu zauna haka, kada mu zauna haka, mu tsaya shi mu yi, Allah zai taimake mu, Allah zai agaza mana. Lokacin da na fara yin harkar noma, na ana cewa malam za su cuce ka, malam ka bari, malam kaza kaza, abun babu kaza. Na ce a zan jarraba da kaina nake zo. Duk ranar da za a mun noma ina wurin, ni ma nan ɗauki fartanya, kuna yi muna yi muna wasa da dariya. Yan ƙauyen ce kayi, ni ma fa na fi ku, muna yi an munanta in gyara. Ran da za a zuba taki ina nan, ran da za a yi kaza ina nan. Idan ba zan je ba in tura wakili na tabbatacce, a ido na ake yi. Ban ce ba za a cuce ni ba, amma na rage yawan cutar. Ku matsalar ku, ku yan birni, tunda kuna da kuɗi sai ku tura kuɗi ku ce a yi muku, dole su cuce ku ai, sai a yi ta maka wawan kawa. Amma ka ajiye shagulgulan da kake yi, tafi. Wanda ya ga zai iya, bismillah, ya zo mu tafi da shi. Wanda kuma bai zai iya ba, zai ci ne, bismillah, ya jira ruwan sama ya zo buga shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma.